Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Kada ku manta, muna cikin littafin nan ne mai suna Najib, wallafar Maryam Alhassan Obam, inda muka tsaya a wurin da Ummi ta samu wayar Ibtisam wadda Kabir ya bata, wanda take gaya mata ta manta abbanta ya hana ta riƙe babbar waya. A yau za mu tashi ne daga wannan episode 20. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Granny ta ce, "Wai ina takwarata ne? Ta bar abincinta a buɗe sai ya huce." Ƙwala mata kira Granny ta yi tare da faɗin, "Ibtisam, kina ina ne?" Ibtisam fitowa ta yi kamar wacce ƙwai ya fashe mawa a ciki. Ta ce, "Granny, gani." Granny ta ce, "Ki zo ki sha wannan faten, ko sai ya huce baki sha ba." Iftisam ta ce, "Na ƙoshi, bana jin yunwa." Zahra ta ce, "Kai, kin ji yanda yayi daɗi kuwa? Wallahi ki sha ki ji." Ibtisam bata ƙara cewa komai ba, sannan bata ɗauki faten ba, sai zama da ta yi tana kallon su suna cin abinci suna fira. Ummi kam ko kallon Ibtisam bata yi ba, illa faten da ta ɗauka nata take ta sha tana fira da Zara. Bayan sun kammala, ana kiran sallar Magrib, duka suka tashi suka yi ciki domin yin sallah. Iftisam na ganin Ummi ta shiga ɗakinta, ta bi ta tana mata magana akan ta yi haƙuri da Ummi ta dakatar da ita tare da faɗin, "Fitar min a ɗaki, sallah zan yi, banda lokacin magana yanzu." Ummi na faɗin haka ta shige toilet don ta yi alwala. Iftisam ji ta yi kamar ta yi ihu don takaici, tare da yin da na sanin amsan wayar da Kabir ya bata ta yi. Lallai inda ta san hakan zai faru, da ta maida mishi tun farko. Yanzu Allah kaɗai ya san mai Abba zai yi a kai ko ya ce mata in Ummi ta faɗa mishi. Na shiga uku yau. Wani hawaye ne ya zubo mata a ido mai zafi, tare da tunanin wani irin hukunci za ta fuskanta yau wajen Abba in ya ji wannan batun. Sai wajen ƙarfe 9 Abba ya dawo gida. Tunda Iftisam ta ji ya dawo ta kasa zama, gaba ɗaya a tsorace take don ta san yau ta shiga uku wajen Abba. Wani abun mamaki, har wajen 11 Abba bai kira ta ba. Hakan ya sa ta yi tunanin Ummi bata faɗa ma Abba ba, ko kuma ta faɗa mai ya ce ba komai. Wannan tunanin da ta yi shine ya sa lokaci ɗaya ta ji ta fara jin yunwa, wanda sai yanzu ta tuna bata ci komai ba, wanda bata jin yunwa ɗazun gaba ɗaya. Fita ta yi inda ta ga Abba a falo, wanda bata yi zaton za ta gan shi ba. Ya ce, "Mama na, ɗauko min ruwa." Ta ce, "To Abba." Iftisam daɗi ne ya cika ta, ta tabbata babu abin da Ummi ta faɗa ma Abba, domin ta san inda ta faɗa mai da sai ya mata magana, amma yanda ya mata yanzu ya nuna mata babu komai, hakan ya mata daɗi sosai. Ko da ta kawo ma Abba ruwa bai ce mata komai ba, har ta koma kicin ta ɗauko abincinta ta nufi ɗaki, Abba na nan zaune a falo yana kallo. Hakan ya sa Iftisam yin bacci cikin kwanciyar hankali ba tare da ta shiga damuwa ba ko tsoro, don ta san Abba bai san komai akan wayar da Ummi ta amsa ba. Washe gari da safe, ko da Iftisam ta tashi, ita ta ɗaura abincin safe don kawai ta faranta ma Ummi, duk da wani lokacin dama takan ɗan yi mata. Iftisam doya da ƙwai ta yi da tea, ta dafa Lipton da su citta da kanumfari. Sannan ta juye shi cikin flask ta kai falo ta ajiye a kan center table. Ko da Ummi ta fito, ganin Iftisam ta gama komai ya sa Ummi ta ce ma Iftisam, "Sannu da aiki." Iftisam ta ce, "Yauwa Ummi, ina kwana?" Ummi ta ce, "Lafiya ƙalau." Nan Ummi ta koma ɗaki. Jim kaɗan sai ga Abba ya fito ya zauna ya fara cin abinci.
Bayan ya kammala ya ce Ummi ta kira mai Iftisam. Ummi ta ce to, tare da ƙwala ma Iftisam kira. Iftisam, Iftisam. Iftisam amsawa ta yi tare da faɗin na'am Ummi, gani nan. Bayan Iftisam ta fito falon, gabanta ta ji yana faɗi domin irin kallon da ta ga Abba yana yi mata. Gaida mahaifin nata ta yi, ya amsa fuska ɗaure, babu annuri balle wasa a cikinta. Zama ta yi a kujeran da ke kusa da Ummi ta ce gani Ummi. Ummi ta ce babanki ke kira ba ni ba. Abba ya jefo mata tambaya, waye Kabir? Dam gabanta ya faɗi tare da yin ƙasa da kai. Abba ya daka mata tsawa tare da faɗin ba da ke nake magana ba, waye Kabir? Na ce cikin in ina ta ce Abba mun haɗu da shi ne ni da Granny ranar za mu kasuwa. Abba ya ce shi ne ya baki waya kika amsa ko? Kanta na ƙasa tana hawaye. Abba ya ce ina son ki ce ina son ganinsa. Aure dai kike so zaki ki kira shi ki ce ina son ganin shi, tunda har kin iya haɗuwa da shi ba tare da ya nemi izinin iyayenki ba. Granny ya ce ta fito tana faɗin faɗa mata dai gwara ya zo a san abin yi, don ni na fi son ta yi auren akan wannan karatun da ba shi da wani amfani ko kaɗan. In ban da lalata wasu yaran da yake yi, ban ga abin da yake tsinana musu ba wallahi. Iftisam ji ta yi kamar ta sa ihu don takaici, yanzu shi kenan na shiga uku, burina ya rushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu karatun da na yi buri shi kenan zai tafi. Abba ya ce mama ni ma ban amince ta je karatun ba sai a ɗakinta, domin ta ban mamaki, ba haka na yi zato ba daga gare ta. Granny ta ce ato dama tuntuni abin da nake ƙoƙarin nunawa kenan, auren shine mafita, gwara a yi tun da lokaci, kar nan gaba a zo ana da na sani, duk da dama ba ma fata. Ya ce tashi ki ban waje, ki tabbata kin faɗa mishi ina son ganin shi, mara tunani kawai. Tashi ta yi simi-simi kamar wacce ƙwai ya fashe mawa a ciki, ta yi cikin ɗakinta, tana shiga ta faɗa gado ta fashe da kuka gwanin ban tausayi. Zara rarrashinta ta fara yi domin duk tana jin abin da ke faruwa. Iftisam kam kaman ziga ta ake yi, ba komai take tunani ba sai yanda Abba ya ce ba dai a gidansa za ta yi karatun ba. Kenan aure zai mata da gaske. Gaba ɗaya ta shiga cikin damuwa tare da tashin hankali mara misaltuwa, domin idan aka hana ta wannan karatun an gama da ita sosai. Ba ta tunanin za ta iya jura, kamar yanda ba za ta iya haɗa karatu da aure ba. Zara sai bata baki take yi akan ta yi haƙuri, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Iftisam cikin kuka ta ce wani sauƙi Zara, kina ji Abba ya ce in faɗa ma Kabir yana neman shi. Zara ta ce to dan ya ce yana neman shi shine wani abu? Kika san mai zai ce ne? Ko an faɗa miki daga ya ga Abba sai a ce an bashi ke ɗaure aure za a yi miki ko me? Iftisam ɗan tsagaitawa ta yi da kukan da take yi, tana nazari lallai maganan Zara gaskiya ne, dan Kabir ya zo ya ga Abba ko da ma ya ce ya fito, na san zai iya cewa ba yanzu ba. Ko da ya turo iyayen shi zai ce Abba ya bar ni in na gama karatu. Wannan tunanin da ta yi shi ya bata ƙarfin gwiwa tare da jin daɗi, tana Allah Allah gari ya ƙara haskawa ta kira Kabir ta faɗa mishi abbanta yana neman shi. To masu sauraron mu, kuna jin yadda ta kaya tsakanin Iftisam da abbanta, sannan kuma kuna jin yadda Granny ta shafa ma idonta toka tana zuga abban Iftisam akan aure ba tare da ta gaya masa gaskiyar al'amari ba. Ita ta tursasa Iftisam wajen karɓar namban wayar Kabir.
Har ila yau kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne. Kada ku manta, kada kuma ku shagala, a koda yaushe muna kasancewa don baku nishaɗi a yayin da kuke sauraron mu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin Hausa novels ɗinmu. Muna muku albishir da sababbin shirye-shiryenmu wanda za su riƙa zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Ku kasance tare da mu, ba sai an baku labari ba. Taku a kullum, Autar Soyayya.